Dr. Habu Dahiru shine kwamishinan lafiya na jihar Gombe, ya ce gwamnatin jihar ta damu da samun karuwar masu ta'ammali da miyagun ƙwayoyi. A don haka ya sanya gwamnatin samar da wani kwamiti da zai bi hanyoyin rage amfani da miyagun ƙwayoyi da ma alluran maye da ya yi yawa a tsakanin matasan.
Na farko akwai shiri na musamman wanda gwamnatin Najeriya ta aminta da shi, yadda za a yi wani kwamiti na ƙwararru za a dinga ba da shawara akan yadda za a rage cutarwa game da mutane masu amfani da miyagun ƙwayoyi da allurai a rayuwarsu, musamman wanda ake amfani da allurai. Kasa akwai ƙwayoyi da za a sha shi, akwai ƙwayoyi da za a sheƙa, akwai kuma wanda za a yi allura.
Shi ma da yake jawabi, shugaban asibitin koyarwa ta gwamnatin tarayya da ke Gombe wato FTH, Dr. Usmanu Abdullahi, ya ce rashin kyakkyawan kulawa daga iyaye da rashin samar da abin yi daga wajen gwamnati na daga cikin abin da yake ƙara haifar da yawan samun masu ta'ammali da miyagun ƙwayoyin.
Yana tashi tun yana shekara 2, shekara 3, har ya kai ga mallakar hankalinsa. To suwa suke kula da shi? Yaya mahaifansa suka taso da shi? Bayan mahaifa ɗin, yaya mutanen inda yake zaune suke kula da al'umma? Sannan kuma bayan ya mallaki hankalinsa ya fito, yaya gwamnati da kuma duka al'umma duk suka ɗauke shi yadda zai tafiyar da rayuwarsa? Duka waɗannan abubuwan su ne duk inda matsaloli suke. Idan aka samu kula daga wajen iyaye, aka taso da yaro, to za ka ga yaro ya tashi a cikin hanyar da ya dace.
Alhaji Yaya Hammari, dattijo da ya ga jiya ya kuma ga yau, muke fatan ganin gobe tare da shi. Ya ce matuƙar ana buƙatar kawar da shaye-shaye a tsakanin matasa, to dole sai an bar hukumomi sun ɗauki matakan da ya dace ga waɗanda aka samu da laifin safarar miyagun ƙwayoyin a jihar Gombe.
Idan da duk wanda ya aikata laifi a hukunta shi gwargwadon abin da yake a cikin doka. To a bar amfani da uban ɗaki ko uban gida, aka kama yaro sai ka ji an ce masa a sake kaza, a sake kaza. To saboda haka hukunta, wato hukunci, a bai wa alƙalai darajarsu, su ma su ɗauki darajarsu na tabbatar cewa shari'a fa ita ce komai.
Sau da dama dai al'ummomi na ganin rashin ɗaukan tsatsauran hukunci akan masu safarar miyagun ƙwayoyi na daga cikin abun da yake sake iza wutar fitinar. Ƙarshen rahoton kenan, Husaini Sani Babangida daga Gombe a Najeriya.